Wato Imrana ka raina ni ko? Don kun zama muna goga ɗuwawu da ku, zan kama ka abincin dare. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To yaya Imrana, ina yini? Lafiya ƙalau, ya jikin Abba? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Yaya Imrana, ina Sumayya? Ta tafi gidan Anti Ruma. A guje wani matashi ya shigo, rigarsa duk a yamutse, ga wani uban takalmi a ƙafarsa da ya masa yawa. Oh ni Mansur, Inna Zulai, kin ga Khalifa jikan Inna Azumi. Ya haɗa hotona da na jeje, kin ga yau zan yamutsa 'yan midiya. Da sauri ta tashi zaune ta karɓe wayar hannunsa, domin ita ma tana jin wannan matashi mai tashin kuɗi yawa yana kwaso su. Kowace plaza da kamfani a ce nashi ne, gashi babban ɗan kasuwa. Mansur, ai wannan Balarabe ne, na ji a Kainuwa Rediyo suna faɗin ɗan Najeriya ne. Kuma ya kake nuna min Balarabe? Kuma ya sa wani abu ya toshe fuskarsa da idon shi. Idon shi kaɗai nake kallo da girar shi, sai hannayensa. Ungo wayarka kai, ba na son shashanci. Wallahi Inna Zulai shi ne, yana shiga ɓadda kama ne. Kin san kuwa duk uban kuɗin da yake da shi ba shi da aure, sai ƙanin shi, sai ƙanwar shi, sai mahaifiyarsa. Haka na ga an sa a shafin CNN ɗazu. Wai yana England da shugabannin 'yan kasuwa na duniya taron ƙarawa juna sani ko Imrana? Yo ni Mansur ina na sani, kana ganin keypad ce da ni. Bara na je na gaida Baba Zinaru. Sai kin dawo. Ɗaya ɓangaren ta shiga da ke gidan, sallama ce aka amsa. Ina yini Baba Zinaru? Cikin fara'a ta amsa da lafiya lau, ya jikin abban naki? Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ina Rumaisa'u? Tana ɗaki, shiga. To ta ce, tashi ta shiga ɗakin. Samun ta tai a kwance tana waya, ganin ta ta sa ta katse wayar. La Rumaisa, kin yi waya ne? Maganta miƙo mata yi. La mai kyau da ita. Abdul ne ya bani. Wani Abdul ɗin? Saurayina. Ke ina Usman? Maman shi ta ce kar ya ƙara kula ni. Ni yanzu na daina soyayya. A'a, faɗa kike. Wuyarta ki sami wanda zai mantar da ke komai. Kin ga kullum ya zo sai ya bani 1000 ko 500. Kuma ya ce zai turo, amma kin san me? A'a. Wai so yake in tura masa hoton ƙirjina, ni kuma na ƙi. Ni fa a nawa tunanin rabuwa zan yi da shi. Duk namijin da zai nemi wani abu a gunka wataran zai buƙaci ya kwanta da kai. Wallahi Rumaisa, kar ki yarda ya jefa rayuwarki a matsala. Ai wallahi na ce sai dai mu rabu. Kin ga ɗazu da na je gidan mai taliya, na ji ana zancen yanzu yayin wasu mahaukata ake yi, suna yi wa ƙananan yara fyaɗe. Ɗan gidan Bello Kansila ya yi wa Zinatu fyaɗe, amma an je kotu an kori ƙarar. Wannan ƙasar in kana da kuɗi duk abin da za ka yi to wallahi sai ka fita. Wallahi ni tsoron zuwan mu kotu gobe nake, saboda kin ga Abba Kabiru yana da kuɗi, komai zai iya yi saboda ya ga ya mallaki gidan nan. Kin san fa gadon innata ne da aka raba aka bata ta sai gidan, kuma sunana ta sa, ta ce ta bani, yanzu ya ce nasa ne. Dole yanzu fa in aka ƙwace gidan nan, nan za mu dawo, tunda Abba baya aiki, baya da lafiya, a kwance yake. Allah ya ba da sa'a, amin ya Allah. America, Chicago. A gajiye yake saukowa daga matattakalar jirgin, iya gajiya ya gaji, hannunsa riƙe da briefcase, yana sanye da baƙin glass. Ba dan ya sa manyan kaya ba, ba za ka yi mai kallon Bahaushe ba. Saukowa ya yi, wata baƙar mota ta tsaya kusa da shi. Cikin murna wata matashiyar budurwa 'yan Najeriya tana sanye da baƙar abaya ta yi rolling ɗin mayafinta ta nufo gunsa. Da sauri ya yi baya ya ce, "Kar ki taɓa ni." Me yasa? Banza yi mata. Da sauri direban motar shi ya taso ya buɗe mai ya shiga. Kin ga ko Yasmin, ai dama na faɗa miki ya kamata ki rabu da shi, baya son ki. Mutum sai izza, wannan wani irin so ne haka? Dan shi fa kika zo America. Wallahi Ruki, tunda ya sa ni zub da hawaye, wallahi shi ma sai yayi wanda ya fi nawa. Ina son sa, ina mafarkin rayuwa tare da shi har abada. Yau shekara 5 ina janyo ra'ayinsa ya ƙi. Wai me yake nema a duniya wanda Allah bai mai ba? Ni fa saboda kuɗinsa nake son sa da kuma kyansa. Wallahi Yasmin, duk ke kika jawo kanki. Me aka yi aka yi shi da za ki bari hawayenki mai tsada ya zuba? Ma'aruf Jafar Jabir ne fa. Shin kin san waye Jafar kuwa? Kin san irin dukiyar da ya tara? To Daddy ya ce min lallai in dai ina son ya ci gaba da kallo na a matsayin 'yarsa, to in samo soyayyar Ma'aruf Jafar Jabir. Shin kin san dalilin da ya sa daddynmu ya ce in aure shi? Saboda yana so ya mallake dukiyarsa. Wannan yana daga cikin plan ɗinmu, sannan mu mai da shi abin tausayi. Yasmin, kin san kuwa ba tun yau kike asiri akan ya so ki ba, amma abin ya ƙi yiwuwa. Don Allah ki haƙuri ki zo mu tafi. To amma wallahi jeje da ni kake zance, sai na ta gayyara rayuwarka. Wannan kenan.
Lumshe idanuwan shi yayi ya shiga tunani, wai yaushe zai samu matar da za ta so shi tsakani da Allah. Tabbas ya san ba alkhairi ba ne shigowar Alhaji Tahir cikin rayuwarsa. Tunowa ya yi da lokacin da yake talaka, yadda yake ci mai mutunci har ya ce ba zai taɓa haɗa zuri'a da jinin Jafar ba. To amma yanzu ya aka ya turo 'yarsa, domin yana da yaƙinin cewa Yasmin ita ta kwaro mai ruwa lokacin da ya je neman taimakon kuɗin makaranta bayan mutuwar mahaifinsa. Hawaye ne ya cika mai ido. Ina ba Abba kana nan na sami arziki. Ina ma kana nan in wanke maka takaicinka. Abba, har ka mutu riga ɗaya ce da kai. Abba, yau gani ina da rigunan sawa ni kaina ban san adadinsu ba. Abba, lokacin kana tsaka da cuta sai mu yini mu kwana ba mu samu komai ba. In ban samu aikin gini ba, kaf faɗin unguwarmu ba mai tausaya min. Ƙarshe ma sai aka bi ni da sharri. Ringin ɗin wayar shi ne ya katse mai tunani. Da sauri ya ɗaga ganin mai kiran cikin girmamawa. Yawa yana gabanta ya ce, "Barka da warhaka Hajjajinmu. Yauwa, yanzun nan kawunka ya kira ni ya faɗa min wai ka raina shi ba ka jin magana. Ya ce ka ba shi 100,000 zai gyaran gida ka ƙi. Wai me yasa kake da riƙo ne? Ka mai da komai ba komai ba. Har yake cewa ni nake hana ka alkhairi sai 'yan uwana." Allah ya huci zuciyarki Hajiyarmu. Amma ni ba zan ba wa kawu Inusa kuɗina ba. Kin tuna lokacin ina gidan yari 5,000 zai bayar a sallame ni ya ce ba shi da shi. Sai yanzu wai a ce 'yan uwan mahaifina su suka kai ni akan laifin da ban aikata ba. Wannan shi ya sanadiyar mutuwar Abba na Hajiyarmu. Sai ya fashe da kuka, muryarsa na rawa yake cewa, ban ga gawar mahaifina ba sai kai ni aka na kabarinsa. Wallahi in ban dan suna cin darajarki ficikata ba za su ci ba. Ma'aruf, ina baka umarnin ka tura mai duk wannan ya riga ya wuce su da ubangijinsu. Ƙit ta kashe wayar. Bin wayar yayi da kallo. Gaban wani ƙaton gida ya tsaya, hon yayi. Mai gadin gidan ya buɗe. Masha Allah, gida ne ɗan madaidaici, iya tsaruwa ya tsaru. Wasu fulawa ne kala-kala. Dare ne amma yawa rana. Iya ƙayatuwa ya ƙayatu. Fitowa ya buɗe wata glass door mai shegen kyau. Makunnin fitilar ya kunna, tuni haske ya mamaye ɗakin. Komai na ɗakin fari ne tas, hatta sofa ita ma fara ce. Da alama Jeje mai tsafta ne, komai ƙalƙal. Kai tsaye kicin ya nufa ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi. Duk kuwa yau an tashi da dusar ƙanƙara amma hakan bai hana shi shan ruwa mai sanyi ba. Kusan ma ya saba da wannan rayuwar. Tas ya shanye ruwan, sallamar Munir ce ta dawo da shi daga tunanin da ya shiga. Barka da dawowa big bro. Ya rungume shi. Tabbas so gaman jini, yana son ɗan uwan nashi. Shi yasa yanzu da ya gama sakandare ya kawo shi nan yayi karatu. Ya ce, ya karatu? Alhamdulillah yaya, komai yana tafiya daidai. Masha Allah. Bara in sama mana abincin da za mu ci. Da a ce Hajiyarmu ta yarda tana son zaman Chicago ai da mun huta, ko auta ta yi mana girki. Allah yaya, ba na so ka koma Kano. Ka bari sauran shekara ɗaya mu koma tare. Him ƙanina, Hajiyarmu ta matsa in dawo. Ni ma ina son in koma ko don kasuwanci na. So nake ka gama karatun in ɗora ka a kai. Wow yayana, na ji daɗi. Yaya, ashe Halima ce 'yar gidan kawu Inusa take min wannan text ɗin? Haba, ni in dinga ganin code ɗin Najeriya. Ashe ita ce. Wallahi mutanen nan suna ban mamaki. Kai dai bari. Na tafi in yi wanka kafin lokacin sallah ya yi. To big bro, wannan kenan. Kin ga pic ɗinsa? Zaro ido ta cike da mamaki. Wannan shi ta gani a gidan Baba Bilyamin ya zo zance gun Sabirin da ta kai mata abinci har ya zube. Kin san sa ne? Nan Samha ta kwashe komai ta faɗa mata. Dafa ƙirji ta ce, na shiga uku. Daman biri ya yi kama da mutum. Yana wanke motoci ne sai kuma ya samu aiki a kamfanin Jeje na yin taliya. Ashe daman haka yake ɗan ƙarya. Ni yanzu kaka ce matsala ta, kuɗi yake bata amma wallahi dole mu rabu. Ni na tafi gida kar Abba ya ji ni shiru. To Samha, sai na zo. To Ruma, sai da safe. Fitowa ta yi, ta yi wa Inna Zinari sallama, ta yi wa Inna Zulai. Ɓangaren kawu Ismail ba ta shiga ba saboda matarsa ba ta son wani dangin miji ya raɓe ta, shi ma baya son ɓacin ranta. Wannan kenan. Kai, yau mukullin gidan nan da aka baka ka bayar haya shi za ka bani iya daren yau saboda Sabirin za ta zo. Sani Dillali ya miƙo mai hannu, bani. Ni matsala ta da kai wannan tsohon nan ka fiye son kuɗi. Ka taɓa ganin zan yi hayan gidanka ban baka kuɗi ba? Yawa yau muka saba wannan harkar. Ka ji ni da yaro. Ni ma tawa harkar zan baje.
Domin yau na ce wata mai kawo min tallan ƙosai ta zo nan zan ba ta bashinta, ka ga ni ma sai in kwashi romo. Don Allah a'a, ni ma ka ajiye min. Kawo kuɗin. To ungo 15,000 na ƙara maka. Wallahi ba zan amsa ba sai ka ƙara min. Ai ba haka muke da kai ba. Kwanaki da kai ma wata yarinya fyaɗe ai ni ka bari a ciki, har Alhaji Isuhu yana cewa zai ƙwace gidansa tunda abin da nake bayarwa ana yi kenan. Da ƙyar na shawo kansa ya haƙura, 20,000 za ka ba ni. Haba Sani Dillali, jiya fa sai da na je gun DPO sabon da aka kawo na bashi cin hanci akan duk ƙarar da aka kawo mai ya kore ta a kanmu. Ka daure ka amshi 18, 10,000 kuma zan yi ɗan wani abubuwan da ita. Wani DPO ɗin? Na kan gangare mana, ashe shi ma namu ne, dama ina tararrabin ɗayan da ya sauka ban san wa za a kawo ba, ashe shi ma ɗan uwanmu ne. A'a, lamarin nan ya yi min daɗi, kaga sai mu yi ta sheƙe ayarmu. Wallahi kuwa, na shiga uku, ina zan ɓoye, kamar Sabirin nake gani, kar ta gani ta ce daman ni ba ƙanin Jeje ba ne, me ya kawo ta gidan su Ruma? Yaro kenan, ai komin daɗewa ko mu jima wataran halinka zai bayyana, kawai kama zai. Neman mafaka yake amma layin babu lungun da zai ɓoye.
Iya tashin hankali ya shiga. Wani gida ya shige ya ɓoye yayin da Sabirin ta faka motarta a ƙofar gidan Inna Zulai. Fitowa ta yi tana hura hanci domin yau Allah ne kaɗai ya san irin tashin hankalin da ta zo da shi. Cikin gidan kamar an jefo ta, tsayawa ta yi ta riƙe ƙugu. Inna Zulai na fitowa daga banɗaki hannunta riƙe da buta. Durƙusawa ta yi za ta ajiye butar hannunta suka yi ido huɗu da Sabirin. Dafa ƙirji ta ce, "'Yar nema, ashe ke ce kika shigo mana ba sallama. Wallahi kin tsorata ni." Wani kallon ƙasƙanci Sabirin ta jefa wa Inna Zulai ta ce, "Ina Zinaru?" Ɗagowa Inna ta yi domin jikinta ya yi sanyi. Duk masifarta sai yau ta neme ta rasa. Yau ta haɗu da yaran zamani masu ido a tsakiyar ka. Hannunta ta sa ta nuna mata ƙofar ɗakin Zinaru. Ya matsa fuska Sabirin ta yi ta kau da kai ta ce, "Amma Granny, kira min ita, ba zan iya shiga wannan gun ba. Na ma yi ƙoƙarin iya shigowa gidan nan. Ko ya aka kuke iya rayuwa a gidan nan?" Banza Inna Zulai ta yi mata, dokin ƙofar ɗakin ta zauna ta zuba uban tagumi. Wai yau 'yar Bilyaminu ce take aikenta har tana ƙyamatar ta. Kawu Isa ne ya shigo ya ce, "A'a, yau manyan baƙi ne a gidan namu." Wani kallon tara saura kwata ta yi mai ta saki ƙwai ya ba da wani ƙas-ƙas ta ce, "Yauwa Isa, waccan matar ta nuna min bata san inda matarka take ba, amma kai na san za ka iya sani, ina neman ta ita da shegiyar 'yarta mai ƙwacen saurayi." Kan Kawu Isa ne ya kulle, duban Inna yana jiran ya ji me za ta ce. Ganin sun zama yawa an dasa su, ala dole Sabirin ta ɗaga muryarta ta ce, "Zinaru, Zinaru." Jin wannan kiran na mafarauta Baba Zinaru da Nuratu suka fito. Baki ta buɗe za ta yi magana ta ce, "Sabirin, ke ce a gidan nan? Lallai yau muna da babban baƙi." Wani irin taku take na isa ta ƙarasa gabansu cikin raini da nuna ƙasƙanci. Sabirin ta nuna Baba Zinaru da yatsa ta ce, "Ke dalla rufe min baki. Daman na zo ne akan ki jawa 'yarki kunne akan saurayina. In ta ƙi wallahi hukuma ce za ta raba mu da ita. Zan iya ɓatar da ita kuma na ɓatar da banza." Cikin mamaki da tashin hankali Baba Zinaru ta ce, "Sabirin, lafiya me ke faruwa? Wallahi kin sa ni a duhu, wa kike magana haka?" Bara ubancan, ni Sabiri a gidan Alhaji Bilyaminu nake magana kina cewa baki gane me nake nufi ba a kai ba. To ina nufin saurayin Nuratu. Kamar an dasa Kawu Isa yana tsaye yana kallon ikon Allah ya ce, "Sabirin, muga hotonsa. Iya sani na Nuratu ba ta da saurayi mai kuɗi, tunda yanzu rayuwa ake ta ƙwarya ta bi ƙwarya." Wata harara Sabirin ta watsa mai kana ta nuna mai. Zaro ido ya ce, "Wai Abdul mai wankin mota ɗan gidan Malam Shehu mai wankin hula? To ai na daɗe da raba su saboda ba ɗan arziki ba ne, so yake ya lalata min yarinya."
Turis Sabirin ta yi, tuni zuciyarta ta shiga kaiwa da komowa. Dama ashe ƙarya yake mata, biri ya yi kama da mutum. In ta ce ya nuna mata hoton shi shi da Jeje sai ya ce baya son hoto. Ko sau ɗaya ba ta taɓa ganin family pic ɗinsu ba. Maganar Nuratu ce ta katse mata tunaninta ta ce, "Anty Sabirin kenan. Auke dama baki san waye saurayin naki ba kika zo kina tada jijiyoyin wuya." Duban Nuratu ta yi ta ce, "Dalla can matsami 'yar marasa tarbiyya." Kawu Isa zuciyarsa ta zo iya wuya, bai san lokacin da ya ɗaga hannu ya mari Sabirin ba ya ce, "Sabirin, ni ne mara tarbiyya? To tarbiyyar da aka bani ita aka bawa mahaifinki Bilyaminu." Cikin sauri Inna Zulai ta tashi ta ce, "Isa, Zan saɓa maka, yi haƙuri Sabiri. So kake ɗan balangon nan da ake kawo mini a daina kawo mini? Kai da ɗan uwanka mai mutuwar zuciya ba abin da kuke mini. Daman ya san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya ya ce, "Inna yi haƙuri." Ya bar gidan, ita kuwa Sabirin kuka ta sa tana tsinewa Baba Zinaru da Kawu Isa ta bar gidan fiu ta tada motarta.
Tun asubar fari ta tashi ta gyara gidan, wanka ta ta sa wata atamfa brown colour da adon milk. Duk ta ɗan ji jiki, hijabinta ta sa ta fita gidan mai koko da ƙosai. Fitowarta kenan suka haɗu da Usman yana goge napep ɗinsa. Da sauri ta ɗauke kanta ta shiga gidan mai koko. Ta sami layi, rakuɓewa ta tana jiran layi ya zo kanta. Hankalinta ya kasu gida biyu. Tana tunanin ko Abba ya tashi ko har yanzu yana bacci. Ga damuwa ta yi mata yawa. Ji ta yi mai kokon da ƙosai ta ce, "Na nawa za ki siya?" Kuɗin ta ciro ta ce, "Kokon 50, ƙosan 200." Amsa ta ta ƙirga mata. Nana ce ta shigo tana ganin Samha ta ce, "Inna Dela, kina da tsakin kuka, ki sauri ki zuba a wuta tun kafin a lashe miki masu siyan koko da ƙosai. Dan ni wallahi na fi ƙarfin mace kurwa ta da ɗaci." Mai ƙosai ta yi dariya ta ce, "Ai kuwa bara in yi sauri in sallami mutum." Hawaye suka taru a idonta, miƙa hannu ta yi ta karɓa. Yau da a ce tana da wasu kuɗin ba za ta amshi wannan koko da ƙosan ba. Juyawa ta yi ta bar gidan da ɗan saurinta. Wani irin ƙunci ya mamaye zuciyarta, ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Daidaita natsuwarta ta yi ta shiga gida. Abin mamaki baya ƙarewa. Inna Hajara ita da abokanan iya shegenta har sun fito ta fara tuyar waina. Ba za ta je kotun ba kenan. Ganin ba ta da mai bata amsa ta yi sauri ta shiga gida. Mahaifinta ta gani zaune, cikin murna ta ce, "Abba, da kanka ka zauna?" Murmushi ya ce, "Samha, ikon Allah, yau ji na yi yawa an kunce min wani abu a cikin jikina. Kin ga aikin addu'a ko? Ina zaune na ga wani ƙadangare ya fito daga cikin ginin can da ya tsage, yana ƙoƙarin cizon ƙafata. Shine na ɗauko na karanto addu'ar neman tsari daga shaiɗanu da abokanan gaba. Allah ya bani sa'a na ɗauko sandar can na buga mai. Ina buga mai ya mutu, ya buɗe bakinsa, ga layar can da ta fito a bakinsa. Shine fa na iya tashi har na shiga bayi." Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarta. Alhamdulillah, dukkan wani tsanani baya tabbata face Allah ya yaye shi. Murmushi ya ce, "Haka ne Samha, Allah ya kawo mana mafita." Tashi tai ta nemo kofi ta zuba mai kokon ta miƙa mai da ƙosai, ta ɗauki nata. Hyde Park, Chicago, America. Yau an tashi da sanyi, ga wata irin dusar ƙanƙara da take sauka. Tafiya yake cikin titin Woodlawn Avenue. Tsayar da motarsa ya kusa da Robbie House. Ya ɗauki wayarsa ya yi ɗan danne-danne ya kara a kunne. Ba a daɗe ba aka ɗauka, cikin harshen Hausa ya ce, "Assalamu alaikum Sa'id, kana ciki ne?" Daga can aka ce, "Wa alaikum salam Jeje, ina ciki, ga nan fitowa." "Ok," ya ce ya kashe wayar. Ba a daɗe ba sai ga wani magidanci ya fito, Bahaushe zam. Motar ya buɗe ya shiga gidan gaba ya ce, "Jeje, ka ga ɗan kasuwa yawa wani sarki." Furzar da iska ya cire face mask ɗin fuskarsa. Duk da motarsa baƙin glass ne, amma menene dalilin da ya sa ya rufe fuskarsa? Tambayar da na yi wa kaina kenan, amma ba ni da mai bani amsa, ya ce.
Sa'id, ba zan ɓoye maka damuwata ba. Ka san yanzu na je shopping na ga wasu mutane na bina. Da alama akwai wanda yake bibiyata, sai dai ya makaro. Nan ba kamar Najeriya ba ne, ungo wannan. Ya ɗauko wata envelope ya ce, "Ga nambar motar nan da hotonta, ka yi min bincike, sannan a yau zan tafi Najeriya, zan bar ƙasar nan." Karɓa ya ce, "Yauwa Ma'aruf kenan, ka ɗau shawarata. Wallahi in ba haka ba, ba za ka taɓa samun wacce za ta so ka tsakani da Allah ba. Wata ma za a iya haɗa baki da ita a kashe ka, tunda ka san su Alhaji Abubakar a shirye suke su ɓatar da dukiyarsu a kanka saboda ka fi su yawan masu siyan kayanka da diloli. Lip ɗinsa ya cije na ƙasa ya lumshe idanuwansa. So nake in gan shi amma ba dama. Ina so in ga wane ne Jeje ɗin nan. Iya gefen fuskarsa na gani, ya ce, "Ok, ai zalunci baya ɗorewa. Ina nan ina bincike a kansu. Insha Allahu na kusan gano inda ake kai dukiyar talaka. Abin mamaki shine, ka san man fetur ɗin nan a ƙasar mu ake haƙo shi, amma wai ga yadda ya yi tsada. Ya kamata shugabannin Arewa su farka su daina ɗibar kuɗinmu suna kai su ƙasashen waje. Ka san jiya an kira ni an man gargaɗi in fita sabgar su sannan in rufe gidan jarida ta, in ba haka ba zan gani."
Iska ya furzar mai huci ya ce, "Amma Ma'aruf, ka san mutanen nan ba su da imani. Ina zargin su suka turo Yasmin gunka. Dole ka sa ido a kan Manir sosai. Ka san ba su samu damar cutar da kai ba, za su iya cutar da shi." Tissue ya sa ya goge fuskar kansa, ya cire glass ɗinsa ya ce, "Ni yanzu ma hankalina bai kwanta da zaman shi ba, nan zai dawo da zama." Ok, ba matsala. Fita ya tada motarsa. Cikin sirri ya nufi International Airport, ya hau jirgi sai Kano.
Fita waje ta yi ta nemo mai adaidaita sahu, da yake har yanzu jikinsa bai yi ƙwari ba. Ganin ya samu sauƙi ya ce ba sai sun je asibiti ba. Har ƙofar gida ya zo. Shiga ta yi ta faɗa mai, ai kuwa shiryawa ya da kansa fitowa ya yi. Ɗan Kuka yana zaune kusa da Inna Hajara sai cin waina yake suna hira. Haka su Zee suna can suna caca. Hangame baki Inna Hajara ta ganin Abba yana tafiya da kansa. Ɗan Kuka kuwa dafe bango ya yi da ɗaya hannunsa, ɗayan kuma ya dafe ƙirjinsa ya ce, "La ilaha illallahu. To fa me zan gani? Gawa ta kira mi da kanta tana tafiya, zancen aure na ya rushe uwar ɗakina." Abba ne ya haɗe rai cikin rashin sakin fuska ya ce, "Daga yau kar ku ƙara zuwa min gida, duk wanda zai siyi waina ya aiko yaro, ko kuma ya nuna su Zee, kar ku ƙara zuwa min gida, don ba za ku lalata min gida ba." To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Yaɗin Mage, wallafar Umm Yasmin. Ni ce taku Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode.